Mai koran kare a cikin garin nan. Alhaji Muhammadu suka kalli juna da abokansa. Abokansa cikin mamaki suka ce, "Wannan wani laifi ya yi haka aka masa wannan muguwar wulakancin?" Iya ta ce, "Ku dai ku bar zancen nan kawai. Kullum in na tuna abin da aka masa, bakin ciki da takaicin haka ya sa ni gaba ɗaya ba na iya walwala a kauyen nan. Ni ma ina zaune ne a kauyen nan kawai sabida mahaifata ce, garin kakannina ne. Kaga kuwa ya zama dole in zauna a mahaifata, don wani mahaluki ba zai sa in bar shi ba. Amma na san komin daren daɗewa, wannan mulki da mai martaba yake gudanarwa na kama karya yana da iyaka. Kullum idan na zauna sallah sai na gaya Ubangijina. Na san kuma addu'ata ni Marsa karɓaɓɓiya ce." Alhaji Muhammadu nan take hawaye yana kuranya a idansa. Abokanansa suke lallashin shi da bashi haƙuri, cewa ya yi haƙuri. Shi duk abin da ya samu bawa to makaddari ne daga Ubangijinsa. Ya yake ƙoƙarin ya zama jahili a cikin kankanin lokaci bayan shi masani ne? Don haka ya fawwala wa Allah duk abin da ya faru da shi, ya kaddara kawai haka kaddararsa take. Alhaji Muhammadu ya share hawayensa, jikinsa ya yi sanyi duba da wannan tarihi da aka karanto a gaban abokanansa. Ya san shi ɗan adam kullum duk abotanka da shi, ran da ta ƙwace to lalle zai maka gori. Bai so a ce abokanansa sun ji wannan sirri ba, don haka ma ya yi tunanin cewa tunda sun fara jin wannan sirrin, gara ya matsa wa kakar tashi ta karasa wannan labarin a gaban abokan nasa. Duk da bai san yaya munin labarin yake ba, yana tsoron kar abokan nasa su fassara wannan zancen da wata mummunar manufa, tunda sun fara ihun cewa menene ya yi aka masa haka. Sai Alhaji Muhammadu ya dubi kakarsa Baba Marsa ya ce, "Iya, don Allah, don Annabi, wallahi ke kin ga kin ɗauki shekaru da dama kina da kwan wannan abin. A matsayinki na babba, kin fi ni hankali. Zuciyata ba za ta iya dakon wannan maganganun naki ba. Don Allah iya, tunda kin fara labarin ki ƙara samun shi kawai. In fita daga zillimin da nake, wai shin me laifin da babana ya yi aka yi masa wannan koran kare a garin nan?" Baba Marsa ta gyaɗa kanta, ta yi murmushi, amma fa mai sauraro ka sani, wannan murmushin nata na dole ne, don zuciyarta a cike take da kunci, ga kuma hawaye a fuskarta suna ta zuba. Sai ta ce, "Me kake ci na baka na zuba? Babanka dai mutumin arziki ne, ba wata tsiya ya shuka a kauyen aka kore shi ba. Ka san su laifi kaɗan suke jira, sai su zuzuta shi, su mai da shi babban laifi, don su samu daman yi maka wulakanci." Alhaji Muhammadu da abokansa nan take suka tafi tunani, lalle sun tuna da cewa lokacin da suka shigo fada sun samu wani tsoho dattijo ana mai wulakanci a kan bai cire zakka ba na wannan shekaran ya kawo wa mai martaba ba. Zuciyarsu ta gaya musu, tun da yawa wannan tsohon ma haka, ina ga shi mahaifin Alhaji Muhammadu. Lalle wannan dagacin zai iya aikata hakan akan abin duniya. Tun baban Marsa bata karasa musu labarin ba, take zuciyarsu ta yanke musu wannan hukuncin. Shi dai laifin da mahaifin naka ya musu, wai dan yana da shanu ƙwaya 30, ya kai wani kauye mai suna Ariri, a nan ya ba da kiwon shanayen nashi. Wani bafulatani ne ya zo daga kauyen yake faɗa wa mai martaba cewa mahaifinka ya kai musu kiwon shanu 30. Daga nan suka kira mahaifinka fada. Sarkin fada ya kalli mahaifinka ya ce da shi, "Malam Audu, shin labarin da muka ji gaskiya ne?" Ya ce, "Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, wani labarin kuka ji?" Sai ya ce, "Mu kake rena wa hankali ko dai mai martaba?" Ce, "Allah ya taimake ku." Sai dagacin ya ce, "Gaskiya ne an ce ka kai shanu har guda 30 a yi maka kiwo a Ariri?" Sai mahaifinka ya ce, "Ranka ya daɗe, ban san da wannan zancen ba." Mahaifinka yana karyata zancen. Shi kuma mai martaban ya ce, "Kai sarkin gida, ce da bafulatanin nan ya shigo." Nan take Marafa ya ce da shi, "Wallahi idan bafulatanin nan ya faɗa mana gaskiya, to yau sai ka ɗanɗana kuɗarka a cikin fadan nan." Bai rufe bakinsa ba, sai kuwa bafulatanin ya shigo. Mahaifin.
Ya ɗaga ido ya kalli Bafulatanin, ya tabbata lalle zancen ya riga da ya dawo bakin fada. Tunda Bafulatanin ya shigo, mahaifinka ya ɗaga ido suka yi ido huɗu da Bafulatanin. Bafulatanin ya sunkuyar da kai, ka san shi alamun munafiki ba ɓuya yake ba. Shi kuma mahaifinka ya shiga sake-sake a zuciyarsa ya ce lalle dole ma asirinsa ya tonu, tun da dai wannan Bafulatanin kamar ɗan aike yake a gidan shi mutumin da aka kai wa shanun. Mai martaba ya kalli Bafulatanin ya ce, "Ka maimaita mana abin da ka faɗa a bayan wannan." Sai Bafulatanin mai suna Bigila ya ce, "Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya kara maka nisan kwana, tuba nake. Abin da na ce wa fada, na ce Malam Audu ya kai mana shanu 30 gidan Gambo Joro don a yi masa kiwonsu. Kuma wannan maganan haka take ya mai martaba, babu kuskure a cikinta." Bigila ya ce, "Ya mai martaba, idan ya karyata hakan, to a biyo ni mummuje da ni da shi da fadawanka, za a tabbatar da maganan da nake faɗa, shin gaskiya ne ko dai karya." Daga nan dagacin ya ce, "Kuna ina fadawa? Ku bi wannan Bafulatanin, ku ɗauki wannan mutumin banzan, ku tafi da shi, a tabbatar mana da maganan da ake faɗa gaskiya ne." Nan take mahaifinka ya faɗa ya riƙe kafan mai martaban, yana kuka yana cewa, "A min aikin gafara, tuba nake, tuba nake, ranka ya daɗe." Marafa ya kalle shi cikin izza da tsawa ya ce, "Ka aikata hakan kenan?" Ya ce, "Tuba nake." Mai martaba ya ce da shi, "Kai ban taɓa sanin babban azzalumi ba ne macuci sai yau, to wallahi za ka ɗanɗana kuɗarka a cikin fadan nan. Abin da nake so da ku, sarkin gida, ku bi wannan Bafulatanin, ku je ku samu Gambo Joro ku ce da shi, ni na aiko ku, a ba da shanayen nan guda 30, a taho min da su fada." Sarkin gida ya miƙe tsaye ce, "Da girman kujeran ranka ya daɗe." Nan take suka fice, suka koro shanayen mahaifinka guda 30 ɗin nan, suka kawo su zuwa fada. Dagacin ya kalli mahaifinka ya ce, "Bisa wannan zunubin da ka aikata, da mafi girman kuskure da ka aikata a cikin garin nan wanda ba wanda ya taɓa aikata min shi, sai kai. Fada ta ƙwace wannan shanayen naka 30, za ta rinka yankawa marasa ƙarfi duk sallah." To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin labarin Sanadin Uban Miji.